بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, mahalicci da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Talata a wannan birni na Jimeta a jihar Adamawa, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, a masallacin Juma'a na biyu, inda muke gabatar da tafsiri na watan Ramadan ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka. Yau cikin ikon Allah muna 2 ga watan Ramadan, 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 11 ga watan uku, 12 ga watan uku, 2024, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. To, kamar yadda aka sani, wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna tana gabatar da wannan aiki na tafsir na azumin watan Ramadan a kowane gari, a kowace jiha, ƙasashe daban-daban, saboda tsarin ƙungiyar, wanda Allah ya nufe shi da zuwa gari kaza, sai a ce ya je wannan garin ba tare da ya yi zaɓi ba, ba tare da ya sani ba, amma bin umarni ne na jagorancin wannan ƙungiya mai albarka. Allah ya nufa na taɓa zuwa wannan gari shekaru 5 da suka gabata, kuma gashi Allah subhanahu wata'ala cikin ikonsa a cikin waɗannan shekaru Na je Dutse sau biyu, na je Kebbi sau biyu, wato Birnin Kebbi da Jega, huɗu kenan, ga na biyar. Kuma kamar yadda aka sani, wannan ƙungiya a bana ta tura mutane tafsiri a garuruwa da jihohi da ƙasashe da yawa, kaman mutum 640. Idan ka ce 640 mai tafsiri, to mai jan baƙi ma shi ma 640. Wannan shi ne adadi na malaman da aka tura a wannan ƙungiya a mataki na ƙasa. Kuma mun sani kowace jiha tana tura malamai a matakin jiha. Kuma mun sani kowace jiha a ƙasar nan akwai reshen ƙungiyar, jihohi 36. Sannan kowace jiha bayan ta tura, ƙananan hukumomi su ma suna tura malaman tafsiri. Idan da za ka yi lissafi a mataki na ƙasa ga malaman, ka ce na jihohi kuma nawa ne, sannan na ƙananan hukumomi nawa ne, nawa ne tafsirin da ake yi wa maza wanda matan suna gidaje suna ci, kuma nawa ne ake tara matan a wasu filaye a killace ana yi musu tafsiri, mutum 100,000 nawa ne? Saboda haka wannan ƙungiya mai albarka, daga cikin aikace-aikacenta dama karantar da al'umma da wa'azantarwa suna kan gaba. Shi yasa kullum malam yakan ce, ku je ku yi wa'azi da sunan Allah, ku yi don Allah. Ku ja hankalin mutane su fahimci addinin Allah. Ku ja hankalin mutane su yi sana'a, su yi rayuwa wacce Allah subhanahu wata'ala ya yarda da ita. Ku ja hankalin mutane su yi biyayya ga shugabanni. Ku ja hankalin shugabanni su yi adalci ga talakawa. Ku ja hankalin masu dukiya su biya haƙƙin Allah. Ku ja hankalin masu mulki su yi adalci. Waɗannan abubuwa suna cikin wasiyu da malam yake yi wa malamai masu wa'azi. Muna fata Allah ya amfanar da mu da wannan umarni da malam yake mana kullum. Wa jama'ar musulmi, gashi muna da littafin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, tafsirin da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma tafsiri irinsa na farko a Najeriya bayan daular Usmaniya. Inda Sheikh Usman ibn Fodiyo da ɗansa da ‘yan uwansa suka bar duniya, ba mu ga wani wanda ya yi tafsiri da Larabci ba, shi ne ya fara, in ma wani ya yi daga baya. Ashe Abubakar Mahmudu Gumi shi ya fara yi wannan tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, kamar yadda ya fara tarjama a duk duniya, ya kammala Qur'ani gaba ɗaya da tarjama shi da harshen Hausa. Wannan ba a taɓa gani ba kafin a gana sa. Muna addu'a Allah ji malam mu'assisi na wannan ƙungiya, a Shehu Ismailu Idris, aikin da ya yi wa musulunci na farfado da ruhin musulunci, na farfado da ruhin ilimi, na farfado da ruhi na wato sana'o'i da sauran ayyuka. Muna addu'a Allah ji malam. Khalifansa na farko a Shehu Muhammad Sani Yahaya Jingir, bakin rai bakin fama, irin yadda yake jan hankalinmu, yake mana umarni da kyakkyawa, yake hana mu mummuna, Allah ya ƙara masa albarka. Mataimakansa Daga kan mataimakinsa na Shehu Yusuf Sambo Rigacikun, wanda yana garin Gombe a halin yanzu da yardar Allah. Mataimakinsa na biyu a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, wanda yana cikin garin Bauchi da sunan Allah a yanzu. Muna ƙara musu addu'a, Allah ya ƙara musu albarka. Shugaban ƙungiya Alhaji Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, wanda yana Abuja da sunan Allah. Allah taimake su, ya taimaki dukkan mataimakansu da sauran masu taimakawa. Daraktan agaji Alhaji Isa Waziri Muhammad da shi da mataimakansa da sakatarori da kwamitoci. Shugaban majalisar malamai na wannan jiha, Malam Sheikh Alhaji wato Musa Muhammad, Allah ya ƙara masa albarka, shi kuma yana garin Mubi kamar yadda kuka sani. Kowa ya je ya kama aiki da sunan Allah. Muna fata Allah ya biyo kowa nasara, waɗanda muka ambata da waɗanda ba mu ambata ba. Allah taimake mu, Allah ya ba mu ikon faɗar daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa na umarni, Allah ya ba mu ikon bi, na hani Allah ya ba mu ikon hannuwa. Muna addu'a duk abin da za mu faɗa Allah ya datar da mu, Allah ya ɗora mu akan daidai. Muna addu'a ga mai girma gwamnan wannan jiha, wanda yake yana cikin masu son addinin musulunci kamar yadda muka gani a irin ayyukan da yake goyon baya na wannan ƙungiya. Allah ya masa taimako. Mai martaba Lamido, muna addu'a Allah ya taimake shi, Allah ya saka masa alkhairi, da sauran sarakunanmu da jami'an tsaro na fili da na ɓoye. Muna addu'a Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ba su ikon yin aikinsu kamar yadda aka umarce su. To jama'ar musulmi, za mu fara suratul Ankabut, surar gizo-gizo. An san gizo-gizo ko? Aiki sai ƙur'ani, aiki sai mai ƙur'anin shine Allah subhanahu wata'ala. Sawa sura sunan wani ƙwaro, domin sanya sunan sura da jerantuwar ƙur'anin, suratu kaza, suratul Fatiha, suratul Baqara, suratu Ali Imran, da sauran har zuwa suratul Nasi, da kuma yadda aka jeranta su. Wannan umarni ne daga Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma ya yi wa sahabbai, don bayansa ne ma aka yi wani tsare-tsaren. Saboda haka malamai suke ce masa tauƙifi. Akwai tauƙifi, akwai taufiƙi. Tauƙifi shine wanda Allah ya ce a yi ba mai canjawa, daga suratul Fatiha sai Baƙara, daga Baƙara sai Ali Imran, haka suka jeru. Sannan kuma ba haka aka saukar da su ba. Abinda aka fara saukarwa, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Nan aka fara saukarwa, amma a Qur'anin ba nan ne farko ba. Sannan abinda ya sauka a ƙarshe, bisa bayanin malamai kashi-kashi, ko dai al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, ko kuma wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ko kuma suratul Nasri, idza jaa nasrullahi wal fath, har zuwa ƙarshe. Malamai sun yi saɓani a nan. Ala kulli halin, abinda muke so mu sani shine yadda ƙur'anin nan yake a jere ba haka ya sauka ba. To wa ya tsara shi? Daga umarnin Allah. Sannan wa ya sa wa surorin sunaye? Daga umarnin Allah. Suratul Ankabut, surar gizo-gizo. Akwai suratul Nisa'i, akwai suratul Rijali, sai dai suratul Muminun, suratul Kafirun, duk akwai. Jama'a, waɗannan sunaye su kansu Ba ƙaramin wa'azi ba ne ga mai hankali. Allah ya fahimtar da mu. To mu je alarama mu ji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Sai na tara 'yan kwamitin gaba ɗaya na yi orientation ɗinku, ba haka muke yi ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Suratul Ankabut makiyya, surar gizo-gizo ‘yar Makka, wahiya 69 aya, ayoyinta 69. Wa mawdu'uha ar-ra'isiyyu, kan bayananta, annal imana laysa kalimatan tuqalu faqat. Imani ba a baki kawai ake faɗa ba, hatta yushibaha al'amalu was-sabru 'ala al-ibtila'i. Sai dai in an ce imani sai aiki ya abuce shi. Imani yana amfani da aiki. Amanu wa amilu salihat. Was-sabr, sai an yi haƙuri kuma, alal ibtila'i, akan jarrabawoyi da ɗan adam zai samu a rayuwa. Warrida bi hukumin lahi ta'ala, sannan imani yakan yi amfani in an yarda da hukuncin Allah Maɗaukaki. Wa zalika taklifu, wannan shine taklif, wannan shine taklif. Menene taklif? Abinda Allah ya ce kowa ya yi, mai hankali, baligi, mai lafiyar da zai iya yi, dole kowa ya yi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna fara wannan karatu da sunan Allah mai gamammiyar rahama a duniya, kowa da kowa. Allah ya yi ruwa a gonar liman mai bin Allah. Allah ya yi ruwa a gonar wanda yake tsafi, wanda yake cewa Allah yana da ɗa ko kuma Allah uku ne. Allah ya masa ruwa, ya ba shi dukiya, ya ba shi lafiya. Kowa da kowa a duniya yana samu. Ko akwai wanda ake zaɓewa banda wani, banda wani? Shine rahmaniyya kenan. Ar-Rahim, mai keɓantacciyar rahama a lahira. Nan kan sai mumini da ya yi aiki mai kyau, ya yi aikin bisa dacewa da sunna, kuma Allah ya datar da shi. Allah ya datar da mu. Alif lam mim. Alifun, lamun, mimun. Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. Allah shi ya san manufarsa da waɗannan harufa. Idan an tafi ana ta fassare-fassare, a kaza ne, a kaza ne, ƙarshen magana sai ce Allahu a'lam. To mu mun riga faɗan wannan ɗin, ba ya fi mana ba. A hasiban nasu an yi turaku, shin mutane suna zaton a bar su, ay yaqulu, su riƙa faɗa, bi qaulihim, da magana suna cewa amanna, mun yi imani, wa hum la yaftanun, ba za a fitine su ba. Kai, mutane suna tsammanin cewa na yi imani shikenan sai ka zauna cikin jin daɗi da ni'ima. Allah baya haka. In ka yi imani sai an girgiza, a tankaɗe, a rereye, a sheƙe.
A gane bambanci tsakanin tsakuwa da aya, kuma a ce ina mai kyau ina mummuna. Idan da an bar abu a rububi, kowa ya ce ya yi imani, shikenan ya zama na ƙwarai. A'a, sai an yi jarraba tukunna ake ganewa. Ai yukhtabaruna bima tabinu bihi haqiqatu imanihim, sai musu jarrabawa, daga nan haƙiƙan imanin zai bayyana. Min mashaqi taklif, jarrabawa ta yaya? Wahalar taklif, a ce sai ka yi sallah sau 5, a ce in ka samu kuɗi sai ka je haji, in ka samu kuɗi sai ka yi zakka, sai ka yi alwala, ko ana sanyi, amma ba sanyin da zai cutar da kai ba. A shari'ance idan sanyin da zai cutar da kai ne, an yadda ka yi taimawa. Waɗannan abubuwa, a ce idan Ramadana ya kama, karkaci karkasha sai rana ta faɗi. Tun daga asuba, jama'a da wuya ko da daɗi? Waɗi gaskiya. Da wuya, rashin ci da rashin sha ba daɗi ba ne. Ana ci sau 3, ka ci da safe, ka ci da rana, ka ci da wani sau 4 ma, kafin na dare ma sai ka ci. To a ce babu wannan gaba ɗaya sai rana ta faɗi. Taklif, jarrabawa ce, za ka iya, za ka yi, ko za ka zama ɗan tawaye. Wanda ya ƙi ya zama ɗan tawaye, ya ƙi shari'a. Muna ji ko maji? Sai ce maka kalmuhajara, muhajira, ƙaura. A bar Makka a koma Madina da gona da iyalai da kantuna da bishiyoyi, dibinai, ‘yan uwa, gine-gine, kowa ya tashi da tafi da imani, ya bar su a gida, ya bar su a Makka. Jarrabawa ko ba jarrabawa ba? Wal mujahada, da kuma jihadi in ta ɗauro. Kowa ne makami, za a tafi jihadi, ko a dawo, ko a dawo. A dawo da ganima ko kuma a wuce aljanna. To wanne ne ba kyau a ciki? Saboda haka wa rafidin shahawati, umarni ne, jarrabawa ce, rafidin shahawat, kakkaɓe sha'awa. Kana ji kana gani, sha'awar da kake yi ta abinci da rana karkaci, ana azumi. Sha'awar da kake ta iyalanka da rana kar ka kusace su, ana azumi. Balle ɗan ta'addan da ba aure ya auka wata mata. Idan ya ce ya aka yi ce ina son ta, sha'awa ko? To an hana. Jarrabawa ce, za ka bi ko za ka zama ɗan tawaye. Wa waza'ifin takalif, da ayyukan taklif. Taklif ɗin kamar da muka faɗa, sallah, azumi, kyautata wa iyaye, biyayya ga shugabanni. Wani ya ce wallahi shugabawa ne ba na ƙaunarsa. To ba ka ƙaunarsa, kai ka kawo shi ne? Wani ya ce an ce a yi wa shugabanni addu'a, amma ni wallahi wani ba na son sa. To shari'a ta ce to dole kai masa addu'a ko ba ka son sa. Kaga kenan an saka abin da baka so ko? To aga za ka yi ko za ka ƙi? In shugabannin ƙasa da gwamnoni, duk musulmin kirki baya tsine musu, sai dai ya ce Allah taimake su, Allah sa su yi daidai, inda suka ɓata Allah sa su gyara. Me ya fi haka daɗi? Aka ce Allah tsine, to haɗa kai a ciki. Idan ka ce Allah tsine, idan suka tsinu, idan da zaginka suka yanzu sai sun nemo bulala dukanka za su yi yanzu, tunda sun zama tsinannu, kai ka tsine musu. Tsinanne kyau zai ƙara ko muni? To an ce ka yi wa shugabanni addu'a, ka ce ba ka son wane, sai a ce to jarabawa ka faɗi. Takalif. Ina ji jama'a, wa waza'ifit takalif wa anwa'il masa'ib, Musibu iri-iri za su same ka. Ka ce wane ne ya ɗora min? Wasu garo ce maye ne, maƙaryata, wai maye ne ya kama wane, ya samu malaria mai ƙarfi, yana ta surutu. Boka ya ce maye ne. To dai mun gani ya zama ƙarya, wanda malamai masu wa'azi da yawa suna cewa idan maye maye ne zo ya cinye su. To ku yanzu in maye ne ya cinye mu a nan, da ni zai fara, daga nan sai Alaramma, daga nan sai shugaban kwamiti. To ya zo mayan ƙarya kawai. Yanzu don Allah in maye maye ne, kafiran duniyan nan, Yahudu da suke cutar da Falasɗina, ya cinye mana su mana. Ko ba ga sunan ba? Kullum ana kashe Falasɗinawa. Maye ya cinye shugabannin. Ko ba zai iya wannan ba sai ɗan garinku. Maƙaryata. Fil anfusi wal amwal, jarrabawa a kawunanku da dukiyarku, dukiyoyinku. Jama'a, ana jarrabawa a dukiya ko ba a yi? Tasgaro. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah subhanahu wataala ce wala nabluwannakum, wallahi muna jarraba ku, wa lanabluwannakum, wallahi muna jarraba ku bi shay'in min al-khawfi, wani abu na tsoro. Yanzu a ƙasar nan da sauran ƙasashen duniya, tsoro, ka kai ɗanka makaranta an sace, ka rasa inda aka shiga da shi, maza da mata ma. Wannan damuwa har ina. Kuma an ce wai an rasa inda aka kai su, kuma fa a Najeriya nan aka ajiye su. Tsoro ko aminci? Za ka yi tafiya daga gari kaza zuwa gari kaza, duk manya sun daina shiga mota sai jirgi, amma talakawa hanyar ma ba kyau, an ƙi a gyara. Ko kar a faɗi wannan ma, tunda su ba sa bi. Allah ya sauke. Tsoro a gida, tsoro a ofis, tsoro a kantinka, tsoro a kan hanya. Ya kar ka yi tafiyar dare zuwa gari kaza. A illa asa ta yi ka kwana. Ba a yi. Tsoro ko aminci? Wal ju'i, ga yunwa. Yanzu ba yunwa ake ba, yunwa ita ce a rasa abincin ma. To yanzu kuma ga abincin, kuɗin ne babu. To wanne ne mai kyau a ciki? Ga abincin baka da kuɗin saya. Saboda me? Saboda yayi tsadar da baka da kuɗin saya. Ƙaramin ma'aikaci ba zai iya cin abinci sau kwana 10 ba a wata guda. Sauran kwana 20 kuma ya zai yi? Oho. Na ce ƙaramin ma'aikaci, ƙaramin ɗan kasuwa ma haka, ƙaramin mai sana'a ma haka. To bare ƙaramin tica, wayyo Allah, ƙaramin almajiri, bawan Allah, dukkansu bayin Allah ne. Tsoro, musiba, yunwa, wal ju'i wa naqsin min al amwali, tauyewar dukiya, tasgaro, an saya ana neman riba an faɗi, mota ta tafi ta kife da kaya a cike ta ƙone, ba a yi. Jirgin sama da al'umma ya faɗo ya ƙone, jirgin ruwa ya nutse, gobara ta cinye kantuna kaza. Haka ne ko ba haka ba ne? Ta cinye gidaje kaza a gari kaza. Naqasin min al-amwal. Wai wannan duka ana jarraba mu ne a ga za mu yadda cewa ƙaddarar Allah ce ko wani ne mu ɗorawa ce wane ne ya sa hannu ko ya yi tsafi, saboda haka wani ya samu asara.
Wal anfusi, mutuwa fuj'a, kwatsam wane ya mutu, an ini da shi ba a kwana da shi ba, an kwana da shi ba a yini da shi ba, baka taba gani ba, ya tafi bai dawo ba, an tafi neman magani, an tafi har ƙasar waje, an biya kuɗi, an yi kaza, an yi kaza, an baro gawa a cikin, an dawo. Wasamarat, ‘ya'yan itatuwa, Allah ga dama su ƙi yin ‘ya'yan dibinan da suna yin ‘ya'ya su ƙi, mango da yana ‘ya'ya ya ƙi, inabi, rumman, tufa da sauransu, ‘ya'yan su ƙi kyau. Jarrabawa, wai za ka ce Allah ne ya kawo ko za ka ce wani ne ya ɗora maka? Wannan duk Allah yana yin wannan litamyizil mukhlisi min almunafiqi, don a bambance waye mukhlisi, waye munafiki. Mukhlisi mai tsarkakakkiyar zuciya, wasabitu fil dini min al-ittirabi ko min al-mudtarri. Za a gane wane ne mai tabbas kafofinsa a tsaye, wal mudtarrabi, da kuma mai rawar kafa. Waye mai rawar kafa, ya je ko ba zai je ba, waye yake tsaye car. Liyanalu bisabri alaiha awali darajat. Allah yana wannan ne don mutane su samu maɗaukaka darajoji maɗaukaka bisabri, saboda haƙuri. Kuna ji jama'a? Wata aya ce wa bashiru sabiri. Idan aka yi haƙuri da waɗannan abubuwa, wanda suka yi haƙuri, Allah ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam kai musu albishir. Allah ya taimake mu. Fa inna mujarradal imani, kun ga tsintsar imani kawai, in khala, khala ne ba kana ba, masu shi su gyara. In khala an ikhlasin, a nan kana ne zai zama khala. Shi imani in khala an ikhlasin, idan ya wofinta daga tsarkakewa, ga imani amma babu ikhlasi, la yaqtadi ghayra al-khalasi min al-khulud fil azabi. Imanin da babu tsarkakewa a cikinsa, amma ga imanin, ba abin da yake hukuntawa face zai tserar da mai shi ne daga dawwama a wuta, amma zai shiga dawwama ne ba zai yi ba. Allah sa muna tare, muna tare. Imani ana son ya kasance da ikhlasi a ciki, shine imanin da zai dawwamar da mutum a aljanna, afwan, a aljanna. Amma imani idan babu ikhlasi zai yi maganin dawwama a wuta ne kawai, amma za a iya shiga. Ga imani ba ikhlasi. Allah sa an gane. Mu je Allah rahama.
ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
ولقد حقيقة فتنا الذين من قبلهم، mun jarraba al'ummar da aka yi kafin al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, min al'umami salifa, daga cikin al'ummar da suka gabata, bi anwa'i takalifi, an ɗora musu ayyuka daban-daban masu wahala, wal mashaqi, fa sabaru alaiha, da tsanance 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 suka yi haƙuri. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, Allah ya yi wannan ne don ya bayyana da waɗanda suka gaskata. Ma'ana shi kan ya sani dama, ba wai don ya sani ba, don ya bayyanar da shi mu ma mu sani. Ai fi imanihim ilma mushahadatin, ilimin bayyana bayyana a fili. Wala ya'lamanna al-kadhibin, kuma don Allah ya bayyanar da masu ƙarya kowa ya gansu. Am hasiba alladhina ya'maluna sayyi'at.
أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون.
Am hasiba alladhina ya'maluna sayyi'at, ko kuwa waɗanda suke aikata miyagun ayyuka suna zaton ne suna yin shirka wal ma'asiya da saɓo, suna zaton an yasbiquna, su tsere mana, yafutuna na, su kubce mana, fala nantaqimu minhum, ba za mu yi musu azaba ba, suna tsammanin haka. Sa'a ma yahkumun, abin da suke hukuntawa yayi muni, ƙarya suke yi. Wanda yake aikata mugun aiki ya ce ai daga duniya sai Kaduna, ƙarya ne wallahi, daga duniya sai lahira. Haka ne ko ba haka ba ne? Yayi wani ya ce ma kai babu, ko an mutu ma ba za ta tashi ba. In hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yahlikuna illa ad-dahr. Wato zamani ne yake zuwa sai wani ya tafi wani ya zo, wai ba kashe mutum aka yi ba kuma ba zai tashi ba. Allah ya sauke. To
من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم.
Man kana yarju liqa Allah, wanda ya kasance yana tsoron haɗuwa da Allah, ko kuma wanda ya kasance yana ƙaunar haɗuwa da Allah lami lafiya, fa inna ajalallahi la'at, to ajalin Allah mai zuwa ne, kai masa shiri, falyasta'idda lahu, to yayi tanadi don wannan. Saboda haka wanda ya yadda cewa akwai lokacin da wannan duniya za ta ƙare, akwai lokacin da zai barta, kuma in ya barta za a tashe shi, za a yi masa tambayoyi, za a yi hisabi, za a ba da takardi, in ma da hannun dama, Allah sa muna ciki, in ma da hannun hagu, Allah tsare mu. To wanda duk ya san za a yi wannan, falyasta'idda la, to yi tanadi don wannan. Wa huwa sami'u li aqwalil ibad, Allah mai ji ne da maganganun bayinsa, al-alim, Allah masani ne bi af'alihim, da ayyukan bayinsa. Na'am.
ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين.
Wa man jahada jihada harbin aw nafsin, wanda yayi jihadi, jihadin yaƙi, aje da makamai a yaƙi, aw nafsin, ko jihadin rai, ka yaƙi ranka ya daina sabo, shi ma jihadi ne. Wal maqsudu huna, manufa a nan jihadun nafs, ana nufin ka yaƙi ranka ya daina sabo. Li'anna surata makiyatun, domin surar ɗan Makka ce, yanzu maganan jihadin nafsi ake yi tukunna, ba 'yar Madina ba ce, balle a ce an fara fita yaƙi. Musulunci bai yi ƙarfi ba a Makka, shi yasa ma aka kori manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma ya fita da yardar Allah. Wali'annahu akbaru min al-harbi fi sayfi, domin jihadin rai, kayi ƙoƙarin hana ranka mummunan aiki, kayi ƙoƙarin tirsasa ranka yayi aiki mai kyau, to wannan akbaru min al-harbi fi sayfi, Ya fi girma ma fiye da yaƙi da takwabi. Eh, ya fi girma fiye da yaƙin takwabi. Wani zai yi yaƙi da takwabin da zuciya mummuna, an samu munafukai, amma idan rai a gyare, zuciya a gyare, to ba za a yi yaƙi da munafurci ba. Wanda duk yayi wannan, fa inna ma yujahidu li nafsi, to yayi jihadi don kansa. Li'anna manfa'ata jihadihi lahu la lillahi. Amfanin jihadin da kake yi naka ne, ba na Allah ba ne. Allah yakan yi umarni, amma ba don ya amfana ba. Kai ne idan kace kana da bawa, kace bawan nan ka je ka yi min noma, ka je ka kawo min itace daga daji, ka je ka ɗebo min ruwa, sai a ce bawanka ya amfane ka ko? Ko ba za a faɗa ba? Za a faɗa. Amma shi Allah subhanahu wata'ala bayinsa, ku yi sallah, ku yi tauhidi, ku yi sallah, ku yi zakka, ku je haji, ku yi azumi, don Allah ya amfana da azumin ne da sallah da zakkar? La. Kai bawa an yi ne, an umarce ka don ya amfane ka. Ya sha bamban da bawanka kai da yake maka itace. Allah sa muna tare. Mun gane jama'a, inna Allah laghaniyun 'anil 'alamin. Kuma tabbas Allah wallahi mawadaci ne daga talikai, al'insu wal jin wal mala'ika, wa an ibadatihim. Allah in ya ga dama zai halaka mutanen ma gaba ɗaya, da aljanu da mala'iku. In ya ga dama ku ƙi ibadar, ba ruwansa, kuma ba ruwansa da ibadar da kuke yi cewa za ta amfane shi, sam za ta amfanar Allah da komai, mu take amfana. Allah ya ba mu ikon bin umarni. Wallazina amanu wa amilus salihat.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون.
Wallazina amanu wa amilus salihat, waɗanda suka yi imani da Allah suka aikata ayyuka na ƙwarai. Kaga imani sai da aiki na ƙwarai yake amfaninsa tabbatacce. Lanukaffiranna anhum sayyi'atihim, wallahi za mu kankare musu miyagun ayyukansu, bi amalin salihat, don sun aikata ayyuka na ƙwarai, sai mu kankare musu munanan. Wala najziyannahum ahsana alladhi kanu ya'malun, kuma wallahi sai mu yi musu sakayya da mafi kyan abin da suka kasance suna aikatawa. Allah in ka aikata mai kyau sai ya baka mafi kyau, ba mai kyau ba, mafi kyau. Ina fata ana gane. Saboda haka nisantar miyagun ayyuka kaba'ir zai sa ya kankare maka sagha'ir. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. In kuka nisanci miyagun ayyukan kaba'ir, za mu kankare muku ƙananan, kuma za mu shigar da ku mashiga ta mutunci, ita ce aljanna. Allah shigar da mu. Shine ƙananan zunubai Allah yana kankare su da abubuwa da yawa, amma kaba'iral ismi wal fawahisha, muyagun ayyuka da alfasha, Tuba ne yake maganinsu kawai. Amma ƙanana in ka ci gaba da kyawawan, as-salawatul khams wal jum'atu ila al-jum'a wa ramadanu ila Ramadan mukaffiratun lima bainahun idza ijtanibatil kaba'ir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salloli biyar ɗin nan, azhar zuwa la'asar an kankare ƙanana, la'asar zuwa magariba an kankare ƙanana, magariba zuwa isha'i an kankare ƙanana, isha'i zuwa asuba an kankare ƙanana. Haka tsakanin juma'a da juma'a, tsakanin ramadana da Ramadan. Amma idza ijtanibatil kaba'ir, idan aka nisanci miyagu, sai an nisanci miyagu. Kuna ji jama'a? Illa lamam, inna rabbaka wasi'ul maghfirah. Lamam, Allah mai yalwacin gafara ne. Ƙananan zunubai irin ɗan kalle-kalle akan layi ɗin nan, ko ba ka yi? To a daina. Eh, amma kyawawan ayyuka na kankare su, amma a daina. Yayi yayi. Allah subhanahu wata'ala ya ce ahsana, ahsana zai bayar, ba hasan ba. Kai ne idan aka yi maka mai kyau sai ka rama daidai da shi. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Bai wa sai Allah ka ba da ɗaya baka 10, ka ba da ɗaya baka nawa, har a rubin ya, a rubin ya zuwa 700. Wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Fiye da 700 din ma in ya ga dama, gwargwadon niyyarka, gwargwadon imani. Muna tare. Wani siba bi nazil khafidi, asalinsa bi ahsani, bi ahsani, an masa ahsana saboda an cire mai yin kasara din. Ai yujziyahum bi jaza'in ahsan, sai mun sakayya da sakamako mafi kyau, bima yastahiquna li'amalihim, fiye da abin da suka cancanta. Ka cancanci 10, Allah ya baka 100. Ka cancanci 100, Allah ya baka 1000. Baiwa sai Allah. Eh, wa huwa mudafun wal mudaf ilayhi walladhina kanu ko alladhi kanu ya'malun, ayyukan da suka kasance suna aikatawa, wa huwa salihat, sune ayyuka na ƙwarai. Allah ya taimake mu. Wasainal insana.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Wa wasainal insana biwalidayhi husna. Mun yi wasiya ga ɗan adam akan mahaifansa biyu, uwa da uba, me husna, kyautata musu. Isa'an za hasanin, wasiya mafi kyau, bi an yabarrahuma, yayi biyayya ga mahaifa, walau kana fasiqaini walau kana kafiraini. Uwa da uba ko da ba musulmi ba ne, dole ka kyautata musu. Abinda ba za ka yi ba kawai shine ba za su sa ka sabon Allah ka yi ba, amma duk abinda ba sabon Allah ba ne in suka sa ka, wajibi ka yi. Wa yuhsinu ilayhi ma bi kulli ma yumkinuhu min wujuhil ihsani, duk abin da yake iya yiwuwa gare shi, fuskokin kyautatawa daban-daban yayi musu. Min i'ta'ihi malmala, ya ba su dukiya yana da ita. Wani ya kawo ƙarar babansa gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baba na ya fitine ni, kullum ba shi kuɗi, kullum ba shi kuɗi. In ji wani mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce anta wa maluka li abika, da kai da dukiyar taka ta babanka ce. Mu ga ta tsiya ke kenan ko? Ni na faɗi wannan fa, Muga ta rowa, ai da kai da kaya mallakar ina ne? Da ɗa da dukiyar ɗa ta uba ce, sai dai uban in zai yi almubazzaranci, zai yi shashanci, ba yadda ba. Amma babanka yana neman abinci, yana neman gida, yana neman tufafi, yana neman magani, dole ka kai ɗa kana da shi, ko ka so ko kai sai kai. Haka mamanka, haka matar babanka, ko ba ita ta haife ka ba. Kai, ka yi wa babanka aure ma in ba shi da mata, matansa duk sun rasu. Ka yi wa babanka aure, ka ciyar da shi da matar, tunda ba shi da shi. To ‘ya'ya za ku yi haka ko ba za ku yi ba? Za ku yi. In kuna da shi za ku yi ko ba za ku yi ba? Wanda bai yi ba wuta. Allah kiyaye mu. Ana da shi ubanka yana fama da tsimma, ana fama da yunwa, gida a rushe, ka je ka gina gida a GRA, katafaren gida, karnuka suna gadi, wanda zai je gidan ma sai kare cije shi. Babanka yana gidan kara. Kai baka da hankali wannan da. Ai ba a samun ahli suna mai haka ko? Ko ahli suna zai yadda da yi wannan? Wallahi in akwai ya tuba. Allah taimake mu. To Allah subhanahu wataala ya masa wasiya shi da wal khidmati, bal wal khidmata walinal qawli. Ya musu hidima. Babanka yana da gona, yana zuwa gona, ya tsufa fi sabilillah, tun yana samartaka yake noma, ya tsufa yana zuwa gona, ya gama noma ya ɗauko itace, ya zo ya nemo ruwa a dafa tuwo ka zo ka ci. Kai kuma me kake yi? Wani yana yawon banza a gari. Ya kira kansa ya ce ku zo mu je, an ƙare, an ƙare tuwo, ya zo a ci a gidan. Ba shi nemo ba. Ka je ka nome gonar babanka ko ka biya kuɗi a nome. Katangar babanka ta faɗi, ka zo ka ɗaga masa ko ka biya kuɗi a ɗaga. Babanka na bukatar tufafi, dole ka kawo tufafi, kana da su. Haka mamanka. Walinul qawli, da tausasasshiyar magana. Ina kama babanka da fara, to babu ba haka bane ko baka yadda bane? A'a baban, wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma, ko da ɗayan su zai kai girma, auki lahuma ko dukan su uwa da uba, fala taqul lahumu uffin, karka ce tir baba ka dame ni. Wala tanharhuma, karkai musu tsawa. To in an ce karkai musu tsawa, ka nemo yawan sanda ka dinga dukan su kenan. Ai tsawa ma da baki an hana, balle zagi, balle duka. An taba samun wani mahaukaci ya doki babansa. Da ya doki babansa, duk mutanen anguwa sun san labarin. Uban ya ce to Allah ya rama min, Allah ya rama min. Ana nan, ana nan, ana nan, mugun ɗa har an fara mantawa, ya yi aure, Allah ya ba shi mugun ɗa. Sai da aka yi kokawa da shi da ɗansa, ɗan ya kada shi, ya ɗauko itace zai kwaɗa masa, aka ce a dan Allah karka kwaɗa masa itace kan banda itace, amma dai kada shi kam mu ma mun goyi baya. Ah, kamata dinu tudan kama tafa'al tujza, yadda kai ake maka. Karka yadda ka cuci babanka, sai an rama masa. In faɗa maka, ina aka zo rama masa sai an ci riba. Kamar cire zakka ne, wanda ya ƙi cire zakka in ta zo fita sai ta ci da riba, sai ta ɗau riba, ba za ta fita ita kaɗai ba. Ah, shari'a.
Karka yadda. Wa adamal mukhalafati lahuma wa ghairi zalik, da kuma rashin saba musu. Kai kaza zaka iya, ka je kai. Idan suka sa ka abin da yafi ƙarfinka, sai baba to zan yi, amma zan je in yi. Ka je kai iya ƙarfinka, ka dawo ka ce baba na yi amma ban ƙarasa ba. Duk wani abu da uba zai faɗa lokacin ya tsufa, maganganunsa sun koma irin na yara. Ko ba haka ake yi ba? Idan tsufa ya yi tsufa sai ka ga uba yana magana irin ta yara. To karka ji haushinsa ka ce za ka ce masa tir ko kuma kai masa tsawa. Akwai wani bawan Allah a Gombe, babansa yana ƙauye, shi babban ma'aikaci ne. Kowane weekend sai ya je ya gaida baban. To girma ya kama uba. Wata ran da ya je sai uban ya kama faɗa, yanzu haka za ka yi, ka koma bariki, ka ƙi zuwa ka gaishe ni, kwana nawa ban ganka ba. Makon da ya wuce ma ya je ba. Ɗa ahlus sunna na gaskiya sai ce ai baka sani ba baba. Ya ce ai yanzu sun mun canjin aiki ne, sun kai ni har Abuja. Ya ce Abuja can gun motocin nan? Ya ce eh. Ya ce to kai hankali kar mota ta kaɗe ka. In ji uban. Ku duba yana son ɗan har yanzu. To da ɗan ya ce ka ji baba fa, makon da ya wuce ma na zo na gaishe ka, za ka zo ka ce ba na zuwa gaishe ka, kaza kaza. Zai ɓata ran uban ko ba zai ɓata ba? Haka ake wa iyaye a rabu da su lafiya. Wanda ya rabu da iyayensa lafiya, Allah ya masa albarka, su ma Allah ya musu albarka. Amma ka yi ƙoƙari ka rabu da iyayenka lafiya. Allah taimake mu. Na'am. Walakin bi shartil wuqufi ala fi hududil shari'a. Amma za ka yi musu biyayya, amma sharaɗi ya tsaya a iyakar shari'a. Uba ya ce sayo min giya. Ce baba Allah ya hana. Ka yi min kaza, sabon Allah. Ce Allah ya hana baba. Ah, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Sa'ad ibn Abi Waqqas yazo mamansa ta dinga kuka, ta ce ya musulunta, idan bai fita ba ba za ta ci ba, ba za ta sha ba. Aka buga, aka buga, ta ce ni sai na mutu da yunwa, in yaso a yi ta zaginka a gari, a ce ka bar uwarka ta mutu da yunwa. Ba ta tsorata shi ba? Ta tsorata shi. Sai ya ce ya mama, da kina da rai 100, wannan ya fita, wannan ya fita, wannan ya fita, rai 100 su fita, ba zan bar addinin Allah ba sai ran naki duka sun fita. Saboda me? Saboda haƙƙin Allah. An ce ayar da ta yi wa in jahadaka ala an shirka bima laysa laka bihi ilm wala tudihuma, sanadin wannan. Saboda haka za ka yi biyayya ga kowa, iyaye da shugabanni, amma banda biyayya a saba wa Allah. Haƙƙin Allah wane na ɗan adam? Shi ya ce fi hududi shari'a bi dalili qaulihi ta'ala, don Allah ya ce wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilm, idan suka dage maka, sun dage don kai shirka, to karka yadda kai. Kun gane ko? Karka yadda ka bi su. Wala tudihu ma kenan fil ishraki li'anna haqqi fawqa huquqil makhluqat. Domin haƙƙina inji Allah sama da haƙƙin abubuwan halitta ne gaba ɗaya, daga ciki har da uwa da uba. Ilayya marji'ukum, Kuma zuwa gare ni ne makomarku take gaba ɗaya. Fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sai in ba ku labarin abin da kuka kasance kuna aikatawa. Fa ujazikum bih, kuma in muku sakayya da shi. Allah ya yi mana sakayya da gidan aljanna. Allah ya ba mu ikon biyayya da ɗa'a ga iyayenmu. Allah ya ba mu ikon biyayya da ɗa'a ga shugabanninmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo mu daidai wannan lokaci wanda shugaban jagoran mu, shugaban majalisar malamai na jihar Gombe da ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna, Sheikh Abdul Adam Abdulhamid, ya gabatar mana wannan darasi mai fa'ida a cikin ayoyi na Alƙur'ani mai girma, farkon suratul Ankabut. Shi da Allah rama da ya ja wannan baki, muna addu'a malam Allah ya saka da alheri. Kuma ina ƙara jan hankalin al'umma, kamar yadda aka fara dai ƙarfe 9, za a tsaya zuwa 10 insha Allah. Saboda haka kowa ya zanto da wuri domin a fara karatu a kan lokaci, da kuma ɗaukar littafi ana buɗewa ana jin darasin da malam yake karantar da mu masu amfani. To muna fata Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon kiyayewa. Sannan duk wanda ya zo don sauraron karatu, to ya yi ƙoƙari ya shigo don samun nutsuwa a inda ake karatu, maimakon mutum ya tsaya a waje kawai ya ta zirga-zirga har a yi karatun ma bai saurari me aka yi ba. To kaga zai koma gida ba tare da riban wannan karatu ba. To Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Sa'annan duk wanda yake da tambaya, kamar yadda aka saba, zai rubuto wannan tambaya a rubuce, wanda in an tattara su gaba ɗaya za a ba malam wanda zai amsa su insha Allah, bayan malam ya yi bincike a kansu. To daga yau insha Allah an buɗe ƙofa, duk wanda yake da tambaya sai ya rubuto, ko da a hannun agaji ne, in ya bayar za su yi wannan insha Allah. Muna fata Allah ya taimake mu. Allah ma zai gabatar da addu'a, da fatan Allah ya mai da kowa gida lafiya.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Allah mana tafsiri ko da Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ka gafarta wa mu'assis na wannan ƙungiya da shugabannin sa da kwamiti. Allah ka roƙon shi kuma sai malamai da kuma malam na farko, Allah ka masa gudunmawa da shi ana nasa shugaban ƙungiya, shugaban agaji da sauran nasa, Ubangiji Allah ka masa gudunmawa. Malam da ya gudanar wannan tafsiri, Allah ya saka masa da alkhairi. Ba shi kaɗai ba, dukkanin malama da aka buga tafsirai gida da waje, Ubangiji Allah ka tasirantar da abin da suke karantarwa a zukatan mu baki ɗaya. Allah ka saka musu alkhairi, kwamitocin tafsirai Ubangiji Allah ka musu sakayya da alkhairi. Da kuma abin da muka saurari wannan littafi, Allah ka sa mu yi wannan zama a gidan aljanna. Allah ya yafe mana kurakurai mu wannan wata mai albarka. Allah ka sa muna cikin bayin ka wanda kake ƴantawa zuwa aljanna ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين